Alarma da kuma na Sahihul Bukhari.
To.
Mu mangari shi. To, na farko alarma, maganar da ke kanmu yau, za mu yi magana akan wani hadisi wanda shi Muslim ya ruwaito shi, Bukhari ma ya ruwaito. Kuma shi kahin in karyata wannan hadisin na cikin Bukhari da Muslim ɗin nan, zamani kaɗai ya karyata wannan hadisin.
Gaskiya ne.
In shiru ban ce karya bane, wallahi zamani ma ya karyata shi. Muslim ya ruwaito shi a hadisi na 2109. Sannan kuma shi ma Bukhari ya ruwaito shi a hadisi na 5950 daidai. Bari mu karanta na Bukhari ɗin, inda Bukhari muka ɗauko. Wato ya ce, Bal shi Abdullahi yake cewa, sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙuli yana cewa, inna ashaddan nasi azaban inda Allahi yawmal qiyamati almusawwirun. Wato waɗanda za a fi ma azaba ranar tashin alƙiyama, wanda sun fi mazinata da masu shan giya da masu zina, duk sabon da kai, suka ce to wanda ya fi kowa bala'in azaba da za a yi mashi su ne masu ɗaukar hoto.
To.
Kawai in kai hoto da an ɗauke ka hoto, to duk zunubin duniya suka ce bai kai hoto ba.
Zamani ya karyata wannan hadisi.
Zamani kaɗai ya karyata wannan hadisi. Hoto wa suka ce kuma da mai ɗauka hoton da wanda ake ɗauka. Bari mu yi gaba, hadisi na gaban wannan sai ya zama na 500 da hadisi na 5951. Shi kuma abin da ya ce, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, wai manzon Allah ya ce, innal ladzina yasna'una suwara, lalle waɗanda suke yin hoto, yu'azzabuna yawmal qiyamati, ranar kiyama za a ci gaba da yi masu azaba. Yuqalu lahum, ana ce masu, ahayu ma khalaqtum, ku hura ma abin da kuka yi ma hoto rai. Za a ci gaba da yi masu azaba. To yanzu shi wannan hadisi na cikin Bukhari wanda ya ce wanda za a yi ma azaba a lahira sun fi mazinata da shan giya da caca su ne masu ɗaukar hoto, zamani kawai ya karyata shi.
Ƙwarai ko.
Domin duk wanda kaga ba a tambaye shi hoton shi yanzu, to wofin duniya ne.
Gaskiya ne.
In dai kai ba wofin duniya bane, sai an riƙa cewa kawo hotunan ka guda biyu, kawo hoton ka guda uku, kawo hoto huɗu.
Ƙwarai.
Da ka je banki farko me za a fara tambayar ka?
Hoto.
Ka kawo hoto. Passport in zaka je wata ƙasa sai a ce kawo hoto.
Ƙwarai ko.
Makaranta in zaka shiga ko zaka sa yara sai a ce kawo hoton su, ko ba haka bane? ID card, wannan national ID card da za a yi maka, ko direban lasi, ko duk wani ID card, sai a ce kawo hotonka.
Ƙwarai ko.
Kai, hatta cikin aljihunka yanzu haka leƙa, zaro kuɗi, sai kaga hoto jikinsu.
Gaskiya ne.
Leƙa aljihunka.
Tabbas.
Duk wani mabiyin hadisi, ba ga kanan ka tsaye geme kana cewa kai kaza kaza, cikin aljihunka akwai hoto. In kuma babu hoto, to kai wofin duniya ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka yana da kyau ka gane cewa shi hadisi zamani kaɗai ma yana ƙaryata shi, saboda za a yi shi zamanin wata jahiliya, saboda ba annabi ne ya faɗa ba. Yau da annabi ne ya tsara hadisi, wallahi ba za a ga wannan kurakuran ciki ba.
Gaskiya ne.
Saboda zai yi abin ne da umarnin Allah. To littafin da Allah ya bashi wanda ya zo ya karanta mana, ai kaga ba irin wannan ciki.
Babu.
To wai ɗaukar hoto kawai, ka tuna hoto fa Allah ma ina lahi ka hoto kawai, daga an ɗauki hoto shikenan sai ya zama kahi mai baka cuci kowa ba ɗaukar hoto.
Ƙwarai ko.
To yau gashi kawai yarjejeniya ta duniya dole kawai sai da hoto. Kuma yanzu ga malaman da suka yarda da hadisin su ma sai kaga ana masu kyamara amma suna cewa hoto din haram ne. Suna gaskata hadisin, amma kuma ga ana masu kyamara, ana masu bidiyo, kuma suna karyatawa.
Ƙwarai ko.
Kuma abin da nake so ku masu bin hadisi, dan Allah ku karyata hadisin nan na hoto, ku yadda da shi yanzu, ku ce kun daina, an daina maku bidiyo da hoto, ku ga in ba shahe ku cikin shekara ɗaya ba. A ce kwata kwata ba a kare muku bidiyo, ku ban mu mu ta yi. A shekara ɗaya ɗure kuma za a ƙara ji ba. To duk wanda ka gani yanzu, misali waɗanda yanzu ake ma bidiyon suna cewa ai hoto haramun ɗin ne, suna da account.
Suna da shi.
Kuma wallahi an tambaye su hoto sun bada.
Ƙwarai kuwa.
Kuma suna zuwa wata ƙasa passport an masu hoto.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan hadisin kaga zamani kaɗai, ba sai an ce komai ba, zamani kaɗai ya ƙaryata shi. Na farko alaramma, bari mu yi gaba. Ba mu na Muslim, shi ma Muslim man garke shi. Abin da ke cikin Muslim da abin da ke cikin Bukhari bambancin lafazi ne, amma kusan duk ɗaya ne. Na nuna Bukhari? Ɗazu shi ma Bukhari na nuna shi? Ɗauko shi. Ɗauko shi. Ya fito? To mai dasu.
Wannan ne za a bincika.
Lokaci ma na yi mana halinsa, muna da minti 9. Bari mu rage ma masu kiran waya minti 9.
Lallai saura minti 9.
Saura minti 9. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah ne, barka da ƙoƙari.
Allah gahar tamara, an lafiya.
Yawwa, da wa muke magana daga ina?
Kabiru daga Libya.
To Malam Kabiru, ya Libya?
La Libya, alhamdulillah, an lafiya.
Alhamdulillah da godiya.
Ya ƙoƙari, ya ibada.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Yau aran ma su wannan hadisai masu karanta su abin ya ci ilimin su bai kace ne suke karanta shi ba ne ba ko?
Eh, abin da ke faruwa shine ba a san duniya za ta zama haka ba, ka san tunda ba su san gaibu ba. Shi yasa suke Yawwa, kaga yanzu da sun san gaibu, sun san nan gaba dole sai da hoto.
Eh.
Da zaka je Libya nan, sadda zaka yi passport ba kai hoto ba?
Yar ne hoto.
Sai da kai hoto ko?
Yar ne hoto.
Yanzu ma saman wayan ka ga hoto nan, kuma sabulun wanka kawai in zaka saya yanzu dole ka ga hoto.
Kwarai ko.
Ko ba ka ba ne?
Sai ka ga da hoto.
Sabulun wanka zaka saya ka ga hoto.
Aran ma duk abin da zaka saya ka ga hoton sa, ka ga sunan sa rubuce.
Sosai ma sosai.
To kuma gashi yanzu suna ɗoro hoton aran musu suka suna ɗora hoton shi, to su da ba su aiki suke aiki da wannan hadisi, ai ba kamar su yi aiki da shi ba.
Yawa, tun da kaga ai hoto na ga sun ɗauko shi, kuma an ce ba hoto haram ne.
Eh, gaskiya ne aran ma.
Yana da kyau a yi masa tambihi, gaskiya ne, ya kamata a gaya masa kamar yanzu sun ji.
Eh, kuma yana da tambaya game da karatun shi hadisan nan wanda aka ce Annabi Muhammad ya ji wata mata tana da miji, to ina mijin nata ya tanyi?
To ai ka gane shi wannan tambaya za mu tambaya masu hadisi.
Kwarai ko.
Yana da kyau sai za mu tambaye su.
Eh, gaskiya ne aran ma.
A tambaye su a ce ina Ubada bin Samit, sunan shi kenan, Ubada bin Samit shine mijin nata.
To shi yana ina ne, ko ya ta laguro ne ko yana ina?
Eh, lalle ya kamata a tambayo shi, gaskiya za a tambaya.
To ai ya kamata sai zo su ba da amsa.
Suna nan ai, da yake akwai masu hafshi yanzu suna nan, na san suna ta bayani. Insha Allah an gasa sai a tambaye su.
To aran ma hafshin sa ba ya ƙara komi ma, ƙara ma hafshin karan da nasu.
Kwarai ko bai aiki.
Wallahi baya aiki aran ma.
To Allah ya ƙara nasara, muna godiya.
Amma ina muku fata alkhairi, ya sa aran ma.
Lafiya kalau Malam Kabiru, a gaida mutanen Libya.
Insha Allah za su yi. Aran ma wannan ai ba ambasarar Najeriya ba ne, na duniya ne gaba ɗaya, ba na Najeriya ba ne.
Gaskiya ne, alhamdulillah, muna godiya sosai, Allah sa albarka.
Amin dan daraja alqur'ani, Allah tsare muku, Allah tsare ku.
To amin, Allah ya tsare mu baki ɗaya, ya dawo mana da kai lafiya. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah shiga wata malai, na wuni.
Lafiya kalau, da muke magana daga ina?
Ana magana da Basiru Aliyu, mutumin Binda, mazaunin Benue State.
To Malam Basiru, ya Benue?
Benue alhamdulillah, Benue tana lafiya lau da sauƙi da, amma dai akwai matsaloli, Allah ya kama sauƙin kwana biyu.
Amin, Allah ya karo mana sauƙi da kwanciyar hankali, muna godiya.
Alhamdulillah, malam ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Malam muna fatan alkhairi, Allah sa alheri, Allah taimaka.
To amin, ka gaida waɗanda kuke tare da su a nan.
To masha Allah, na gode, Allah saka da alheri.
Sai an jima.
Masha Allah, an jima.
Alramma, na dawo kanka, bari mu ansa wata waya. Barka da shigowa dan uwa. Farama, bismillah.
To, malamin mu na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Na'am.
Ambasada, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya tare da magoya bayan ka baki ɗaya.
Amin, muna godiya.
Ya ce malam, ina neman shawari gare ka.
Na'am.
Yana da mata a yanzu haka shekararsu 7 kenan da matai.
Na'am.
Amma kuma haihuwarta 4.
Na'am.
Domin duk wata ɗaya da duk shekara ɗaya da wata 3 take haihuwa. Ya ce to yanzu haka ma ta haihu jaririn watan shi 7 kuma ta samu wani cikin wata 4. Ya ce to kuma ta ba shi shawara akan tana son ta ɗan dakatar da haihuwan nan domin samun lafiyar jikinta da ma sauran yaran da take haihuwa. Ya ce to malam, akwai halin yin hakan ko kwadai?
Kai ka kai ka kai ka kai baka saurari mun kuna ba kenan. To shawarar da zan baka farko dai, akwai karatu mai taken mun kuna ba mu tsoron ƙauri.
Gaskiya ne.
Ka yi ƙoƙari ka saurari wannan karatun, kai sacin ɗin shi.
In ka rubuta Masussuka sai ka rubuta Mun Kuna.
Gaskiya ne.
Da ka rubuta za ka samu wannan karatun. Shi zai gaya maka ayoyi da hujjoji da dalilai da muka kawo kan ba wai sai magana ana magana wai lahiyar ta ko lahiyar shi ba. Haka kawai lafiyar ta garau, kai ma lafiyar ka ƙalau, kai niyya ka ƙayyade haihuwa cewa bari ka yi 'ya'ya kaza, ba inda kai ma Allah laihi. Duk ayoyin nan da ake jawowa su wala taqtulu auladakum kaza kaza, duka a jahilci ake fasara su.
Gaskiya ne.
Saboda haka ƙayyade haihuwa abu ne da ya dace a yi shi.
Gaskiya ne.
Ka san mun riga mun kuna, wai iyaka ka ba dai ka tsine man ba, ko ka ce Yahudu ne, ko ka ce wannan da gani ba Yahude ne, kwangila ce, ko ba iyakar ta kenan ba wai.
Iyaka kenan.
To ni yanzu me za ka faɗi mun bako?
Gaskiya ne.
Saboda haka malam, halak ne, ya halatta ka ƙayyade haihuwa, ba sai akwai wata lalura ko kaza kaza ba. Ka je ka saurari Mun Kuna, mun yi bayani dalla dalla akan wannan.
Gaskiya ne.
Ai hadisi ne zo ce maka wai ku yawaita haihuwa, ku yawaita 'ya'ya, wai annabi zai fahari da 'ya'yan nan ranar kiyama. Wai tazawwajul waluda fa inni mukasir bikum yawmal qiyama. Tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasir bikum al umama. Hadisin ya zo da ruwaya har kashi uku. Wai ku yawaita 'ya'ya. To yanzu wannan 'yan sholin da ake haihuwa da 'yan kidnapping ɗinnan, su ne annabin zai yi alfahari da su? Ka haifi 'ya'ya daidai da ilimi da baka iya basu.
Ƙwarai kuwa.
Ilimi ba za ka iya basu ba, baka iya basu tarbiyya. Sannan da an yi magana kai da iyali sai ka ce wala taqtulu auladakum, wa ya ga ma ayi haka take ne? Je ka saurari Mun Kuna, ba mu tsoron kauri. Saboda haka dan uwa, yi sauri ba za ka ƙayyade iyali.
Gaskiya ne.
Ba kai ma kowa laihi ba. Waɗanda kai ma laihi kawai malaman hadisi, su suka ce in talauci ya ma yawa ƙara aure. Wai in talaucin ya ƙara yawa kuma ƙara aure. Baka taɓa ganin mahaukaciya ba sai wadda ta yadda aka ƙaro da ita. Talauci ne wai ba yawa.
Gaskiya ne.
Wai sai aka ce ka ƙara aure. To duk wanda ta yadda ka ƙaro da ita ta shiga uku.
Gaskiya ne.
Ta yaya alarma?
Mai sako na gaba, sunan shi Professor Ibrahim Garba.
Na'am.
Mutumin Samaru ne ta Zaria.
Na'am, muna jin professor.
Ya ce, ambasada, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am. Alhamdulillah.
Ya ce malam, a ci gaba da karatu, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Domin mutanen nan hujja ta ƙare masu.
Gaskiya ne.
Shi yasa har ma suke neman gudunmuwa ga wasu don su taimaka masu.
Gaskiya ne.
To wannan al'amari kuma babu wanda zai iya tare shi sai dai Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara ma ƙwarin gwiwa.
To amin professor, muna godiya sosai. Allah ya ƙara nasara, Allah shi ƙara taimako, Allah shi ƙaro kariya.
Amin.
Mun gode sosai professor. To Allah rama, bari mu ɗaga mutum ɗaya, ko kuma bari mu ɗaga mutum ɗaya. Muka ɗaga wannan sai mu yi ban kwana da shi. Dan uwa, barka da shigowa. Da wa muke magana daga ina? Da wa muke magana daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lokaci ya mana halinsa. Da wa muke magana daga ina?
Abdulsalam Hashim daga Libreville, Gabon.
Daga ƙasar Gabon.
Eh, Abdulsalam Hashim daga Libreville, Gabon.
To Abdulsalam Hashimu daga ƙasar Gabon.
Eh, ƙwarai kuwa mallam. Muna lafiya.
To lokaci ya yi mana halinsa, sai dai goben Allah maka dama sai ka kira. Mun gode. Wa salamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.